Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan shafi namu mai albarka. A yau na zo muku da wani bidiyo ne wanda zai nuna yanayin ƙarfin password ɗinka, ta yadda za ka kauce wa 'yan Yahoo ko kuma dai masu hacking na password da kuma ko kuma duk wani abin da ya shafi password. Da farko za ka zo ka shiga browser da kake browsing da ita kamar haka. Ni ina amfani da Chrome ne. To sai ka shiga browser ka. Da ka shiga browser ka, sai ka rubuta "How secure is my password?" Sai ka rubuta shi kamar haka: how secure is my password.net, how secure is my password.net. Idan ya baka .com, kar ka saka .com ɗin, sai ka sa .net. Da ka saka kamar haka, sai ka yi searching, sai ka jira. Da ka jira, yauwa, zai buɗe ma kamar haka. To nan howsecuremypassword.net, nan kuma wajen accepting ɗin nan za ka yi accept, sai ka yi accept. Da ka yi accept, ga wajen enter password ɗin nan, sai ka shiga wajen. Da ka shiga, za ga alamar ya baka yana blinking kamar ka yi rubutu. To yanzu bari mu gwada saka number a matsayin password. Ga masu ɗaukan number a matsayin password, bari mu gwada ƙarfin number. Misali, bari mu ɗauki number waya ma complete misali ba. To gashi nan a ƙasa yana reading. Da na sa 080, gashi ya ce 24 ma nanosecond, nanosecond ne ma. Sai misali in saka haka. Yauwa, to gashi na saka complete number ta. Gashi ya ce in 2 seconds, 2 seconds. Gabaki ɗaya ma abun zai ɗauki haka 2 second ne ya iya hacking ɗin shi wannan account ɗin nawa ko kuma dai wani abu nawa wanda yake da password kamar haka. To misali sai in saka suna da number kamar haka. To kaga suna ya ce 5 seconds. Sai in saka number kamar 1 2 3 4. Shi kuma ya ce 3 years, amma shi ma dai ba strong ba ne. A yanzu dai zan nuna mana kan cewa ga yanda ya kamata mutum ya yi ya haɗa strong password, password ɗinsa ya zama very strong. Da farko idan ka goge, to ana so kai hargutsi ne. Misali ka hargutsa da babbar kalma da ƙaramar kalma da kuma number da kuma special character kamar haka. Misali za ka iya ɗaukan A ɗinka, misali in A ne, sai ka sa A babba, sai ka sa misali B ƙarama, sai in sa U babba, sai in sa B ƙarama, sai in ƙara sa A babba, sai in ƙara sa K ƙarama, sai in sa A babba, sai in sa R ƙarama. To gashi a iya suna ya ce 22 minutes. Misali sai in ɗauki number wanda bata danganci wani abu nawa ba, kamar date of birth ko wani abu makamancin haka, sai in ce 015 misali. To kun ga anan ya ce 41 years. Sai ka ɗauki special character, wato wannan symbols ɗin, ko wannan at ta email, ko hash, ko star, ko sign na dala, ko percentage, ga su nan dai, ko open bracket ko close. Sai in ɗauki misali at ɗin nan ta email, sai in ɗauki star. To kun gani da yi wannan strong password ya zama strong, tun daga shi ya ce zai ɗauke ni 2 million years, shekara miliyan 2. To kuma kaga shekara miliyan 2 ma, ai duniyar ma ba za ta kai ma shekaru wasu aru-aru ba da ake tunani nan zuwa gaba. To shine wannan hanyar ita ce dai yadda za ka yi securing ɗin password ɗinka ta yanda.
Za ka ba wa hacker wahala wajen karya password ɗinka, har ma ya ƙwace maka Facebook, ya zo yana tallata wasu abubuwan da ba su dace ba kamar haka. Dan ni haka ya faru da ni kwanan nan. Yau wato shine dai a taƙaice. Idan mutum yana so, zai iya haɗa security ɗinsa ya zama mai ƙarfi. Ga hanyoyin da ake bi. Sa'annan kuma zai iya rubuta kamar haka ya ga yanayin ƙarfin password ɗinsa. Yau wato shine dai wannan dai a taƙaice. Sai da Allah a kula sosai jama'a, saboda password ɗinka yana da matuƙar mahimmanci a gare ka. Na gode. Kar ku manta ku yi mana liking, ku yi mana subscribing. Sa'annan idan da akwai abin da ya ɗaure wa mutum kai, ya je shi can wajen yin comment, sai ya je ya yi comment, sai ya faɗi abin da ya ɗaure masa kai. In Allah ya yarda za mu saurare shi. Na gode.